Kai daga jin darajan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka san ba irin darajan sauran annabawa ba ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara gane daraja da mu'ujizan manzan Allah. Shi ne wanda aka je filin yaƙi fa. Da aka je filin yaƙi, akwai wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Qatada. Wannan sahabin annabin sallallahu alaihi wasallam, ana cikin yaƙi wani kafiri ya ɗaga takobi, ba abin da ya same shi face sai ya cire masa ido guda ɗaya. Idan nan na Sayyidina Qatada haka ya sauko akan kumatunsa yana tafiya, sai ya zo wajen Annabi Muhammadu. Sai ce, "Ya Rasulallah, ka taimake ni, ya Rasulallah, ka taimake ni, idona." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannunsa mai albarka, mai daraja, mai isa a wajen Allah. Annabi ya ɗaga wannan idan haka ya mayar, ya ce, "Bismillahir rahmanir rahim." Take Annabi na manna wannan idan, idan tana mannewa. Sayyidina Qatada ya tashi ya je ya ci gaba da yaƙinsa saboda albarkacin daraja da martaba da isa na muƙamin Annabi Muhammadu. Allah ya girmama manzan Allah, Allah ya karrama Annabi. Duk annabawa guda 124,000 da Allah ya aiko su, ba wani annabin da ya yi mu'ujiza irin wannan sai habibinmu, masoyinmu, abin alfaharinmu, majinginanmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine fa abinda muke alfahari da shi, wannan shine abinda muke duba muke farin ciki da shi, Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi.